Sharri kare ne, kashi na 10. A nan fa mai gadin nan ya aji Abusir, sannan tuni ya je ya dafa masa shayi da madara, ya kawo masa domin ya sha hanjinsa su warware. Bayan ya sha, ai kuwa ya kawo masa abinci mai rai, ya kawo masa ya ci. Haka suka kasance, mai gadi ya ci gaba da kula da Abusir har tsawon wata 2. A nan ne Abusir ya samu lafiya, har jikinsa ma ya fara dawowa. Nan Abusir ya ce ya masa godiya, kana ya ce Allah ya kawo man kuɗi, Allah ya hore man in biya ka duka ɗawainiyar da ka yi. Sai mai gadi ya ce a'a, ba na yi wannan ba ne domin ka biya ni, ni dai na yi wannan ne saboda Allah, saboda ka bani tausayi, in ban ma ba a wannan halin to waye ne zai yi ma? Nan ko ya masa godiya. Bayan Abusir ya ji sauƙi ne sosai, sai ya ce to zai fara shiga gari ya ci gaba daga inda ya tsaya. Nan ne fa ya saɓi zabirarsa ya shiga gari yana yawatawa kamar yadda ya saba. A nan ne kawai sai gashi Allah ya biyo da shi ta marinar Abukir. Amma ko da ya zo ya ga an yi cakuku, an cika wurin, ba a ma hango abin da ke ciki, ana ta kallon sabon launi. A nan ne Abusir ya tambayi wani, ya ce bawan Allah, me ke faruwa ne a can? Na ga an yi taro. Haka ko ya ce masa, amma kai baƙo ne hala, ko da baƙo ne kai, ka daɗe baka shigo nan garin ba ko? Domin waye ne zai ce bai san marinar sarki a nan garin ba? Abusir ya ce marinar sarki kuwa? Ya ce eh, marinar sarki. Ai wani baƙo ne ya zo, sarki ya buɗa masa marina. Baƙon ya zo ya bibiyi marinan garin nan duka da sunan su ɗauke shi aiki, amma suka ƙi, suka watsa masa ƙasa a ido. To Allah ya ce idan aka hana ka rigar saƙi, shi zai iya baka ta ƙarfe. Haka sarki ya ɗauki bawan nan da yake gwanin rini ne, ya buɗa masa marina. Shi ne to kaga kullum idan muka zo, sai mu zo mu tsaya muna kallon sabon launin da ya fitar. Ya ƙara da ce masa, sarki sai da ya siya ma baƙon nan gida, sannan ya ba shi bayi da kuyangi, kuma ya sa masa kayan alatu a cikin gidan. Duka ya kwashe abin da ya faru tsakanin sarki da Abukir ya faɗa masa. Nan kuwa sai murna ta kama Abusir, ya ce alhamdulillah, na gode ma Allah da ya cika ma abokina burinsa na zama gwani a fannin aikinsa. Da fari har na fara zarginsa na mantawa da ni, ashe ba haka ba ne, ashe ayyuka ne suka masa yawa. Yanzu bara in ji, na san zai tarbe ni da mutuntawa, sannan zai yi farin ciki da ganina. Haka ya kutsa cikin mutanen nan, yana kutsawa kuwa ya hango shi can ya zauna, ya sa kaya na alfarma, sannan ga bayi nan suna ta yi mai hidima. Wannan ya tsoma kaya cikin ruwa, wannan ya shanya, wannan ya yi mai. Shi kuwa in banda zama ba abun da yake aikatawa. A nan fa Abusir ya ƙara jin daɗi, sannan ya ce na san yanzu da na isa gurin ya ganni zai taso ni ya rungume ni tare da farin ciki na ganina, sannan zai kyautata man kamar yadda na kyautata masa lokacin da baya da shi. Nan fa yana ƙara matsawa gaba sai suka yi ido biyu da Abukir. A nan za mu tsaya, da fatan wannan yana faɗakar da ku kuma yana nishaɗantar da ku. Don Allah a mana subscribe, wannan shine kashi na 10. Za mu ɗora daga nan insha Allah. Bayan kun yi subscribe, like ɗinku yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Don Allah a dinga taimakawa mana da like, domin shi ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa.